Ya kasance tsakanin inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tsaye yake sallah, wa bainal jidari, tsakaninsa da katangar da ya sutura da ita. An gane ko? Dama mun ce idan misali ka samu abin kafawa kai sutura babu laifi. In babu abin kafawa, matso jikin nan sai ka zama tsakaninka da abin ɗin kar ya wuce ko kar ya gaza zira'i 3 ko sai kai sutura da menene? Da katangar. Kun gane maganar da kyau ko? In kuma a tsakiyar masallaci ne, yi sutura da fila. A wani ne kaga yana zaune yana karatun Alkur'ani, yi sutura da shi. Kaga wannan kuma sai ya nuna ashe ke cewa da ake yi kar ka sallace ni. Ina fata an fahimta. Eh, mutum kaga yana gudu ana bin sa da gudu yana cewa wai kar a sallace shi. Ai ko sallata billahi allazi sai an sallace ka. Ina fata an fahimta. Tunda dai in ka mutu ai baka isa ka hada a sallace ka ba ko? A lokacin ma sallar kake buƙata. Ko ba haka ba ne? So magana cewa kar a sallaci mutum, wai mutum yana zaune a sallace shi, ko yana tsaye a sallace shi, ko yana kwance a sallace shi, duk wannan magana ce. Ya tabbata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakan salla, na Aisha tana kwance a gaban shi. Tana kwance a gaban shi. Wani lokaci marwaici ya ce sai Annabi ya taba ta in zai yi sujuda, ya ce ke janye kafarki, ma'ana alamun ta janye kafarta. Sai ta janye kafarta sannan sai ya samu gurin da zai dora menene? Goshin shi. Ai duk abin da ba addini ya zo da shi ba malam, sai karatu ya zo sai ka gane an jima ana shirme da kwaba. Allah, sai karatu ya zo sai ka gane ashe duk wannan hayaniya ce. Yanzu ne karatu ya zo ya fahimi, ya faɗi menene ya kamata ko? Wato zama ba karatu malam ba ƙaramin aikin banza ba ne wallahi. Wallahi in mutum ya zauna baya bincike, baya karatu, baya zuwa gurin karatu, yana hayaniya, malam zai yi rayuwa ta tsawon shekaru yana bankaura, wallahi bai san me yake yi. Allah ya datar da mu ya sa albarka cikin abin da muke karantawa. To saboda haka kana iya sitira da katanga, kana iya sitira da tsinke ko wani abu, kana iya sitira da fila, kana iya sitira da ɗan adam ma ko menene. Kai Annabi yakan durƙusar da raƙuminsa jama'a yayi sitira da shi. Raƙumin sai ya zama shine sitirar. Cewa da aka yi dama sitirar katta gaza kwatankwacin mithlu mu'khiratir rahal, wato sirdin doki. Abinda ake nufi da wannan shine kada ta gaza haka, amma dan ta wuce haka babu laifi. Ah, kaga ai katanga ai ta wuce maganar sirdin tudun sirdin doki ai ko fila haka, in mutum yana zaune haka, in an durkusa da raƙumi haka, ma'ana dai in za ka yi sutura to ka yi abin da ka yi sutura da abin da bai gaza sirdin doki ba, amma in ya wuce haka babu laifi. Jama'a kuna fahimta? Allah ya shirya da mu. To wa bainal jidari mamarru shati, wato Annabi yakan yi idan ya zo yana sallah, sitirar da take tsakaninsa, ma'ana tsakaninsa da sitira kwatankwacin magiftar akuya. Wato akuya tana iya giftawa ta gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma fa wa zalika fi hali sujudi, inda yake saura wanda akuya tana iya giftawa a gaban manzan Allah in Annabi yayi menene? Sujuda. Mun ji cewa in yana tsaye kwatankwacin zira'i nawa? 3 tsakaninsa da sutura. In yi sujuda kuma kwatankwacin inda akuya za ta iya wucewa ba tare da ta taba shi ko ya taba ta ba. Jama'a kuna fahimta da kyau? Allah ya ƙara mana fahimta. Malam ya ce fa idza takadha sitrata fala yada'u shay'an yamurru bainahu wa bainas sutrati. Idan mutum ya riki sitira, ma'ana ya sa sitira yana sallah gabanta, to kada kuma ya bari wani abu ya zo ya gifta tsakaninsa da menene? Da sitira ɗin. Dole sai dai ta bayan sitirar ko kuma ya zo ya bi ta bayan mai sallah. Ɗayan biyu, ko dai ya bi ta gaban sitirar ba tsakaninsa da sitirar kamar nan da nan ya wuce ta nan ba, sai dai ya wuce ta nan. Idan ba zai samu damar wucewa ta nan ba, to sai dai ya dawo ta bayan mai sallan ya wuce. Kar ka yadda ka bar shi ya wuce. An ibn Abbasin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yusalli famarra shatun bayna yadayhi fasa'aha ila alqiblati hatta alzaqa batnahu bil qibla. Daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus.
Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yusalli, ya kasance ya zo yana sallah. An gane? Famarrat shatun baina yadayhi, sai ga akuya ta zo za ta higa tsakaninsa da sitirar. Yana sallah a nan, ga sitira a nan, sai kawai ta zo za binta, ma'ana tana matsowa yana mannuwa da me? Da sitirarsa. Tana matsowa yana mannuwa da sitirarsa. Dama sitirar katanga ce ta masallaci. Akuya bata daina yunkurin za ta bi ta gaban Annabi ba, Annabi kuma bai gushe ba yana matsawa gaba hatta alzaqa. Tunda shi dan adam, ita ba dan adam bace, bata san cewa ba ka so ta wuce ba. Dan adam ne in kamar ishara in ka ga bai yi ba to taurin kai ne, shi dai ya san me kake nufi, haka ne ko ba haka ba? To shi yasa aka ce shedan ne kai fada da shi ko ka yaƙe shi. Amma ita dabba bata gane me ake nufi ba, ita dai kawai neman gurin wucewa take. Dan haka in ta matso Annabi ya matsa, sai ta matsa gaba, sai Annabi ya matsa har san da ya manna cikinsa da jikin katanga, sai ta wuce ta nan kuma. Jama'a kun fahimci magana? To don haka in dabba ce ta zo za ta wuce, to sai kai mata haka. In kai ƙoƙarin korarta da ishara ba ta gane ba, kai ta mannuwa, kai ta mannuwa har sai ka mannu da jikin inda kai sutura da shi, sai ta zo ta bi ta bayanka. Jama'a ana fahimta da kyau ko? Wa na Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza kana ahadukum yusalli.